Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Rahotanni daga Zamfara na cewa 'yan bindiga sun hallaka jami'an tsaro 12 a wani farmaki a kan sansanin sojin ƙasar nan da ke jihar. Wasu majiyoyin tsaro sun tabbatar da cewa 'yan bindigar sun kuma ƙona wasu gine-ginen soji baya ga sace tarin makamai. Har yanzu babu cikakken bayani akan waɗanda suka ƙaddamar da harin, wanda bayanai ke cewa ya faru ne a cikin ƙarshen mako. Har zuwa wannan lokaci sojin Najeriya na ci gaba da fatattakar maɓoyar 'yan bindiga a jihar ta Zamfara, matakin da ke zuwa bayan katse layukan sadarwa domin magance matsalar tsaro da ta addabi jihar da makwabtanta. Wani rahoto ya bayyana cewa adadin muggan makaman da ke hannun 'yan bindiga da sauran miyagun mutane a shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan ya zarta 60,000. Dr. Murtala Ahmad Rufa'i, malami a sashen nazarin tarihi a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, shine ya bayyana hakan a cikin binciken da ya shafe akalla shekaru 10 yana yi akan matsalar 'yan bindiga a jihar ta Zamfara. Binciken, wanda ya yi wa take da "I am a Bandit" a turance, ya ce tuni matsalar tsaron ta zamewa wasu, ciki har da 'yan bindigar, hanyar samun kuɗaɗe, duba da safarar makamai da suke yi wa miyagu, waɗanda suka hada da makaman roka da bindigogin zamani masu sarrafa kansu da na ƙira AK-47 har ma da AK-49. Dangane da kuɗaɗen da ake samu daga safarar makaman kuwa, bincike ya nuna cewa 'yan bindigar na amfani da su wajen sayan miyagun ƙwayoyi da yin caca da wayoyin hannu da neman mata da sauran bukatu da dama. A cewar Dr. Murtala Rufa'i, ya samu bayanan bincikensa ne daga hirarraki da ya samu damar yi da wasu daga cikin 'yan bindigar da ma wasu mutane da tashin hankali ya shafa. To har yanzu muna shiyar ta arewa maso yamma, inda gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya ce gwamnatinsa ba za ta sake yin afuwa ga 'yan bindiga ba, domin kuwa bakin alkalami ya riga ya bushe. Gwamnan, wanda ya bayyana haka bayan halartar sallar Juma'a a garin Gusau, ya ce matakin soke yi wa 'yan bindigar afuwa ya zama dole saboda gaza rungumar shirin zaman lafiyar da gwamnatin ta gabatar musu da suka yi tun da fari. Matawalle ya ce a baya bayan nan 'yan bindigar suka aika masa da wani kwamiti mai ƙarfin gaske domin roƙon a tsagaita wuta da kuma ba su damar samun kayayyakin abinci, amma ya yi watsi da wannan buƙata domin lokaci ya riga ya ƙure musu akan damar tuban da aka ba su tun da fari. Daga ƙarshe da gwamnan na Zamfara ya roƙi jama'a da su yi haƙuri game da goyon bayan sabbin matakan tsaron da gwamnatinsa ta kafa da nufin murƙushe 'yan bindigar da suka addabe su. Hakan da yana zuwa ne a daidai lokacin da 'yan bindiga suka shiga rudani, inda a yanzu suke karɓar taliya da shinkafa a matsayin fansa saboda yunwa da ta addabe su, biyo bayan ɗaukar matakan hana sayar da man fetur da kuma hana su samun mahimman ababen more rayuwa. To yanzu muna Zamfara, inda rahotanni daga jihar ke cewa an tabbatar da cewa an kuɓutar da ɗaliban makarantar sakandaren Kayar Maradin waɗanda aka sace a kwanakin baya. A wani faifan bidiyo an ga gwamna Bello Matawalle yana zantawa da wasu ɗalibai mata daga cikin waɗanda aka kuɓutar ɗin, yana tambayar su yanayin da suka samu kawunansu a ciki a hannun 'yan bindigar. Duk da rashin sadarwa da intanet a jihar a wani mataki na yakar 'yan bindigar, wani jami'in gwamnatin Zamfara da ya aiki wa kafar yada labarai ta BBC da bidiyon ya ce ranar Lahadi da maraice aka kuɓutar da yaran. Ya kara da cewa sai da jami'an suka yi balaguro har zuwa jihar Sokoto mai maƙwabtaka sa'an nan suka iya aikewa da bidiyon hukumomin, wato inda hukumomi suka ce an tabbatar ɗaliban ne a ranar, wato an tabbatar da kuɓutar ɗaliban ne a ranar Lahadin da yamma a fadar gwamnatin jihar, ko an tarbi ɗaliban ne a fadar gwamnatin jihar ranar Lahadi da yamma, amma ba su bayyana yadda aka yi aka kuɓutar da su ba, walau ta hanyar yin biyan kuɗin fansa ko ta hanyar yin sulhu. Jami'ai a jihar Kogi sun ce fursunoni 240 sun tsere bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hari a wani gidan yari da ke karamar hukumar Kabba-Bunu da yammacin ranar Lahadi. Hukumar kula da gidajen yari ta Najeriya ta ce maharan ɗauke da muggan makamai, wato maharan na ɗauke da muggan makamai. Wasu rahotanni da ba a tabbatar ba na cewa an kashe jami'an tsaro guda biyu.
Gwamnatin Kano ta bayar da umarnin cewa daga yanzu babu wani gida ko fili da za a sayar ko a bayar da hayarsa a jihar ga wani mutum ko ƙungiya ba tare da sahalewar dagaci ko kuma wasu wakilai da aka aminta da su ba a hukumance. Sanarwar da kakakin sakataren gwamnatin jihar Musa Tanko Muhammad ya fitar ta ce an ɗauki wannan mataki ne saboda tabbatar da aminci da kuma tsare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Kano. Ya ce wannan mataki ya zama dole domin tabbatar da cewa ayyukan da sojojin Najeriya ke yi na fatattakar 'yan fashin daji a wasu sassan ƙasar nan ya tafi daidai. Ya ƙara da cewa matakin na tafiya kafaɗa da kafaɗa da abin da gwamnatin tarayya ta sanya a gaba na kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da kuma 'yan bindiga a wasu sassa na ƙasar nan. Lokacin da 'yan bindigar ke fama da wahala, to suna tsallakawa jihohin da ke makwabtaka, ciki kuwa har da Kano. Yanzu kuma sai makwabciyar jihar Kano da gwamnatin jihar Katsina ta sha alwashin hukunta ma'aikatanta da ke karya dokar rantsuwa tare da yada takardun sirri da na bogi da nufin fallasa gwamnatin jihar. Anthony Janar kuma kwamishinan shari'a na jihar Ahmad El Marzuk shine ya sanar da hakan a yayin da yake mai da martani ga wani gidan talabijin da ya tattauna akan wasu kurakurai da aka samu a cikin wata takardar bogi da ke yawo a shafukan sada zumunta dangane da dokar tsaro da gwamnan jihar Aminu Bello Masari ya sanya wa hannu. El Marzuk ya ce takardar ba ainihin wacce gwamnan ya sanya wa hannu ba ce, ba kuma wacce ake amfani da ita a matsayin doka ba ce. A cikin hakikanin dokar, gwamnati ta hana mutane uku hawa babur ko a daidaita sahu, sannan ta hana zirga-zirgar waɗannan ababen hawa daga ƙarfe 10 dare har zuwa 6 na asubahi. Haka zalika, dokar ta hana ɗauka ko sayar da man fetur a cikin jarka da sauran abubuwan da suka shafi taimakawa 'yan ta'adda. A kwanakin baya gwamnatin jihar ta gudanar da bincike tare da gurfanar da wasu bara gurbin ma'aikatan jihar waɗanda suka karya dokar rantsuwa bayan da suka fitar da takardun sirrin gwamnati na bogi a gaban kuliya.
Da kuma dokar hana hawa babur mutum uku ko kuma a daidaita mutum su kai su wuce mutum uku, ko kuma a hau daga ƙarfe 10 zuwa 6 na safe. Wannan dokokin da kuma hana ɗaukan mai a cikin jarka, sai da mai a cikin jarka, da dokokin da suka shafi dai abubuwan da za su daƙile taimaka ma 'yan ta'adda domin a samu zaman lafiya a jihar Katsina. Now, ita wannan talabijin ɗin sai muka ga cewa kawai don saboda ɓatanci ta samu lokaci ta zauna take magana akan waɗansu kurakurai da aka samu a takardan. Takardan wanda muka ce ba ita ce ainihin takardan da gwamna ya sa hannu kuma ake amfani da ita a matsayin dokar ba. Waɗansu bara gurbi ne daga cikin gwamnati suka fitar da wata takarda wadda take da wannan kusakuran, suka je suka sa hannun gwamna, suka wanda muke bincike yanzu, idan muka kama su kuma za mu gurfanar da su. Amma ainihin takardar da gwamna ya sa hannu ba wannan ba ce wadda take ainihin faɗar wannan dokoki ɗin. Kuma a ka'idar gwamnati ma ba a saka takardar da gwamna ya sa hannu ko wani babban jami'in gwamnati ko mataimakin gwamna ko sakataren gwamnati ko wani babban jami'i na hukumar gwamnati, takardar ba a sa ta a cikin kafafen yada labarai ko kuma a ba mutane ita, sai dai ana fitar da abubuwan da takardar ta kunsa na wato umarni da ake bayarwa ko kuma aikin da ake so a yi, shine ake ba da labarinsa da kuma bi hanya ta sadarwa da za a sanar da jama'a ga abin da gwamnati take kuduri a kai.
A nan kuma rundunar 'yan sandan Najeriya ce ta ce ta kai wani samame sansanin 'yan ƙungiyar IPOB ɓangaren masu gwagwarmaya da makamai. Kakakin rundunar 'yan sandan da ke jihar Imo, CSP Michael Abatam, ya ce wannan wata nasara ce ta yunkurin magance ƙungiyar masu tayar da hankali a yankin. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa sansanin yana hayin Amefeke a ƙaramar hukumar Orlu ta jihar ta Imo. Abatam ya ce sun samu cikakken bayanin sirri akan cewa waɗannan mutane na zaune ne a wani gida da ba a kammala gininsa ba a yankin, kuma suna yunkurin ƙara ƙaddamar da hare-harensu akan 'yan sanda da sauran gine-ginen gwamnati. 'Yan sanda dai sun kai wa mambobin ƙungiyar 'yan ta'addan hari a maɓoyarsu tare da buɗe musu wuta, a cewar sanarwar da Abatam ɗin ya fitar a ranar Asabar. An samu nasarar kashe wasu mambobinsu uku a wannan hari.
A yayin da cutar kwalara ke bazuwa a Najeriya, musamman ma a shiyar arewacin ƙasar nan, rahotanni na cewa cutar tana yaɗuwa a cikin sauri zuwa wasu sassa na ƙasar, musamman ma kudu maso yamma. Yanzu haka dai gwamnatin jihar Ogun da ke kudancin Najeriya ta fitar da wata sanarwa ta hannun kwamishiniyar lafiyar jihar Dr. Tomi Coker, inda ta tabbatar da barkewar cutar a jihar. Ta ce cutar ta fi kamari a tsakanin 'yan okada masu ɗaukar fasinjoji da baburan haya da kuma 'yan ina da bola da ke yankin Magboro. Ɗaya daga cikin wuraren da cutar ta fi kamari a jihar shine unguwar Magboro, kuma rahotanni na nuni da cewa ta fi bazuwa a tsakanin al'ummar arewa da ke zaune a yankin, inda wasu ke alakanta bazuwarta da tafiye-tafiye a tsakanin fasinjoji daga arewaci zuwa yankin kudu maso yammacin ƙasar nan. Wasu daga cikin iyalan da 'yan uwansu suka kamu da cutar sun bayyana cewa 'yan uwan nasu sun haɗu da ajalinsu ne sakamakon cutar amai da gudawa. To yanzu da muna kan batu na lafiya, inda hukumar lafiya ta duniya WHO ta ce adadin mutanen da ke kamuwa da cutar corona kowane mako a nahiyar Afirka ya ragu da fiye da kaso 20 cikin 100. Karan farko kenan da aka samu wannan ci gaba a cikin watanni 2 a daidai lokacin da annobar ta barke a zango na uku. Daraktar hukumar ta WHO mai kula da shiyar Afirka, Matshidiso Moeti, ta bayyana hakan a wani taron manema labarai da ya gudana ta kafar bidiyo. Kawo yanzu dai mutane fiye da 200,000 annobar corona ta kashe a nahiyar Afirka daga cikin waɗanda suka kamu da cutar. To nan shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labarai. Sai dai kafin sannan za ku ji cewa babban bankin Najeriya CBN ya musanta zargin yin matsin lamba ga bankunan kasuwanci da su sauya asusun ajiyar abokan hulɗarsu na kuɗaɗen ƙetare zuwa na naira. Ku biyo mu a sashin kasuwanci domin ci gaban wannan. Yanzu lokaci yayi da shirin zai dora, inda babban bankin Najeriya CBN ya musanta ikirarin da ake cewa ya umarci bankuna da su mayar da asusun ajiyar abokan hulɗarsu na kuɗaɗen ƙasashen waje zuwa na naira. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar ɗin nan, daraktan yaɗa labarai na bankin Osita Nwanisobi ya ce babu gaskiya a wannan ikirari. Hasali ma sanarwar da ake ta yadawa a game da hakan ƙarya ce tsagwaranta. Bankin ya sake yin tuni da cewa ya sha ba da tabbacin cewa babu wani shirin mayar da asusun ajiyar kuɗaɗen ƙasashen waje zuwa na naira, don kawai yana so ya magance ƙarancin dalar Amurka. Daga nan sai bankin ya ja kunnen kamfanoni da ɗaiɗaikun mutane game da yin amfani da hatimi ko alamar banki, yana mai cewa ya sanar da hukumomi kuma duk wanda aka kama zai ɗanɗana kudarsa. A nan kuma ministan tsaron Faransa Florence Parly ta ce Girka ta amince ta sayi ƙarin jiragen yaƙi da suke ƙerawa ƙirar Rafale guda shidda. Yarjejeniyar cinikin makaman ta sanya adadin jiragen yaƙin da Faransa ta saida wa Girka kaiwa 24 akan euro, wato akan biliyoyin euro. Girka ce dai ƙasar Turai ta farko da ta sayi jiragen yaƙin na Rafale daga Faransa, inda a watan Janairun da ya gabata ta biya euro biliyan 2 da miliyan 500 akan jirage guda 18 da zimmar inganta ƙarfin sojinta sakamakon zaman tankiya da ke tsakaninta da Turkiyya. A watan Mayu, Croatia ta zama ƙasa ta biyu ta Turai da ta sayi Rafales, inda ta zaɓi jirage 12 da aka yi amfani da su a baya. Daga fagen ƙasashen ƙetare kuma, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce a cikin shekarar nan, wato shekarar nan, hare-haren da mayaƙan jihadi ke kaiwa a yammacin jamhuriyar Nijar sun munana, a yayin da lamarin ya fi shafar ƙananan yara. A cikin rahoton da ƙungiyar ta fitar, ta ce tashin hankalin da mayaƙan suka haddasa a yankin Tillaberi mai maƙwabtaka da iyakokin ƙasashen Mali da Burkina Faso ya ƙazanta a ɗan tsakanin nan. Amnesty ta ƙara da cewa wata ƙungiya mai alaƙa da Alƙa'ida na ƙara ƙaimi wajen horas da yara maza domin shiga cikinta. An dai rufe ɗaruruwan makarantu a yankin na Tillaberi Sakamakon hare-haren da mayaƙan jihadin ke kaiwa. A ƙarshe rahoton ya zargi jami'an tsaron Jamhuriyar Nijar da ba wai kawai da gaza kare rayukan farar hula ba, har ma da cin zarafi da ake zargin suna aikatawa a yankunan da lamarin ya fi kamari. Koriya ta Arewa ta sanar da cewa ta yi nasara a gwajin makami mai linzami mai cin dogon zango da ta harba a ƙarshen makon nan, inda ya yi tafiyar kilomita 1,500. Kafar yada labaran ƙasar a Pyongyang ta ce makamai masu linzami sabbin yayi ne masu ƙarfin gaske. Sai dai sojojin Amurka sun ce wannan gwaji da Koriya ta Arewa ta yi babbar barazana ce ga makwabtanta da duniya baki ɗaya. An dai kakaba Koriya ta Arewa takunkumi tun bayan gwajin makamai masu linzamin da ta yi a baya da shirin inganta samar da makaman nukiliya. Sai dai hakan bai hada da nau'in sabon makami mai linzamin da ta samar a yanzu ba. Gwaji na baya-bayan nan ya faru ne kwana guda gabanin tattaunawa tsakanin ƙasashen Japan da Amurka da Koriya ta Kudu, duk dai akan batun na Koriya ta Arewa. Daga fagen wasanni kuma, Mohamed Salah ya zira ƙwallo ta 100 a raga a gasar Premier League a karawarsu da Leeds United a ranar Lahadi. Liverpool ta ziyarci Leeds United domin buga wasan mako na huɗu a gasar Premier League, inda Salah ya fara cin ƙwallo a minti na 20 da take ta maula. Ƙwallon da Salah ɗin ya ci ita ce ta 100 da ya zira a raga a gasar ta Premier League, kuma ta biyar da ya yi wannan bajintar a ƙarancin wasanni, bayan da Alan Shearer a wasa na 124, sai Harry Kane a karawa ta 141 da kuma Sergio Aguero a fafatawa ta 147. Na huɗu a wannan namijin ƙoƙari shine Thierry Henry da ya ci ƙwallo ta 100 a Premier League a wasa na 160, sannan Salah wanda ya ci a karawa ta 162. Cristiano Ronaldo ya haska filin wasa na Old Trafford bayan da ya saka kwallaye biyu a ragar Newcastle a wasan farko da ya buga bayan da ya yi wa Manchester United kome. Ronaldo ne ya ci kwallaye biyu a cikin huɗu da Manchester United din ta zira wa Newcastle a wasan da suka tashi ci 4-1. Cikakkiyar sa'a guda bayan da alkalin wasa Anthony Taylor ya busa usur ɗin tashi wasa, magoya baya sun yi ta hayaniya da ba ta misaltuwa. Ɗaruruwan magoya bayan sun zaɓi kada su bar filin wasar har sai ƙungiyar ta karɓi buƙatarsu ta neman Ronaldo ya gana da tashar talabijin. Bayan Ronaldo ya amsa wannan kira ne aka ci gaba da sowa da murna da jinjina ga ɗan wasan. Yanzu ƙwallaye 120 ne Ronaldo ya ci wa Manchester United, wanda ya ci ƙwallayensa na farko tun bayan da ya bar ƙungiyar shekaru 12 da suka gabata zuwa Real Madrid. Ƙwallayen da suka ɗora United ɗin a saman teburin gasar Premier Ingila. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.